Wutar lantarkin Najeriya ta ɗauke gaba ɗaya jiya Asabar yayin da sassa da dama na ƙasar suka kwana cikin duhu. Wasu da ba a san ko suwaye ba sun ɗauke wata baturiya ma'aikaciyar jinya a jihar Agadas da ke arewacin jamhuriyar Nijar. Sojojin Faransa sun fice daga sansanin sojin Abéché na ƙasar Chadi a hukumance yayin wani biki da aka gudanar jiya Asabar. Trump ya aiki da wakilansa Gabas Tsakiya domin lalubo hanyoyin tsagaita wuta a Gaza. Tun zuga labaran yadda suke. Najeriya ta sake tsunduma cikin duhu bayan faduwar babban layin samar da wutar lantarki na ƙasa da yammacin shi Asabar. Rahotanni sun nuna cewa wannan ɗaukewar ita ce karo na farko a shekarar 2025, amma karo na 13 cikin watanni 13 da suka gabata. A shekarar da ta gabata, layin samar da wutar lantarki ya lalace sau 12, wanda haka ya jefa miliyoyin 'yan Najeriya cikin duhu tare da kawo cikas ga tattalin arziki da rayuwar yau da kullum. Mako guda bayan kashe jami'an 'yan sanda biyu, 'yan ta'addan Lakurawa sun sake kai hari tare da kashe ma'aikatan kamfanin sadarwa na Airtel uku a jihar Kebbi. Harin ya faru ne a wajajen gina wani katafaren karfen sadarwa da ke ƙauyen Gumki a jihar. Rahotanni sun ci waɗanda abin ya safa sun girka turakan hukumar shige da fice ta ƙasa a lokacin da 'yan ta'addan suka farmake su. Sun kashe su tare da wani mutum guda da wanda ba a tabbatar da sunansa ba. Wasu da ba a san ko suwaye ba su yi awon gaba da wata ma'aikaciyar jinya 'yar asalin ƙasar Utrishiya jiya Asabar a garin Agadas da ke arewacin jamhuriyar Nijar. Wasu majiyoyi da ba na hukuma ba sun ce mutanen ɗauke da makamai cikin mota ƙira Vesis sun ɗauke matar ne wajajen ƙarfe 7 na yammacin jiya Asabar. Bayanai sun nuna cewa matar ta shafe gomman shekaru tana gudanar da ayyukan jin kai ga jama'a mabukata a yankin. Zuwa yanzu dai hukumomin tsaro a Nijar ba su ce komai game da wannan labarin ba. Ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa Transparency International reshen Nijar ta yi kira da a sallami ɗan gwagwarmaya kuma kakakin ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens Musa Tchangari, sama da mako guda bayan da kotu ta bada umarnin ajiye shi a gidan kason Filingi da ke a kilomita 180 daga birnin Yamai. Da yake magana a kafar labarai ta RFI, shugaban Transparency International Mamman Wada ya ce gidan kaso bai dace da Musa Tchangari ba, lura da yadda ya shafe tsawon rayuwarsa yana yaƙi da tauye hakkin bil'adama. Kotu na tuhumar Musa Tchangari da laifukan da suka danganci cin amanar ƙasa, haɗa baki da abokan gaba da kuma goyawa ta'addanci baya. Babban alkalin gwamnati a Burkina Faso ya ƙaddamar da tuhume-tuhume kan wasu makusantan tsohon shugaban ƙasar Marc Christian Kabore da suka hada da tsohon shugaban majalisa da kuma tsohon ministan wasanni. Alassane Bala, wanda ya jagoranci majalisar daga shekarar 2017 zuwa 2022, kotu na tuhumarsa da yin sama da faɗi da kuɗaɗen jama'a, halarsa kuɗaɗen haram da sauransu. Haka ma alƙalin ya sanar da ci gaba da bincike kan karkatar da wasu kuɗaɗe da aka ware wa 'yan gudun hijira da ake zargin tsohuwar minista Nandi Diallo da yi. Faransa ta sanar da kwashe dakarunta daga sansanin sojin Abeshi a jihar Wadai na ƙasar Chadi jiya Asabar. Yayin wani biki da aka shirya, dakarun Faransa sun fice daga sansanin da suke riƙe da tun fiye da shekaru 60 da gabata a hukumance, tare da mika makulli ga rundunar sojin Chadi. Wannan na zuwa bayan da ta janye dakaru da jiragen yakinta daga sansanonin Aji Kosai da kuma Faya. Ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi Thomas Lubanga, mutum na farko da kotun hukunta mai laifuka ta CPI ta ɗaure kan aikata laifukan yaƙi, da hannu wajen taimakawa ayyukan 'yan bindiga a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. A cewar rahoton, Lubanga, wanda ya yi zaman gidan kason shekaru 14 kan laifukan da aka zarge shi da aikatawa a baya, ya sake komawa fagen daga, sannan ya taka muhimmiyar rawa wajen haɗewar ƙungiyoyin ACF da M23. An shiga zaman ɗarɗar wato da fargaba a tsibirin Mayotte da Madagascar, yayin da wata sabuwar guguwa da aka yi lakabi da Dikeledi ke shirin afka musu. A hali yanzu guguwar ta doshi hanyar Madagascar. Akwai fargabar gudun ta ya karu zuwa kilomita 140 duk sa'a gabanin ta afka wa yankin Mayotte. Tun hukumomi suka ayyana dokar ta ɓaci, yayin da aka buƙaci mazauna yankunan da lamarin ya shafa da su yi taka tsantsan.
Faransa ta ayyana dokar ta ɓaci a tsibirin Mayotte da ke ƙarƙashin ikonta a jiya Asabar gabanin kaɗawar wata sabuwar guguwa ƙasa da wata guda bayan guguwar Chido ta yi kaca-kaca da yankin. Kantoman Mayotte Francois Xavier ya ce matakin ya soma aiki daga ƙarfe 8 na dare agogon Paris. An ɗauke shi ne a matsayin rigakafi kan guguwar da ke ledi da ke wato ɗaukar harama. Wakilin zababben shugaban Amurka Donald